أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Muhammad Hassan Zabira, G24 YouTube channel. Yau muna 7 da watan Safar, shekara ta 1443 hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta daidai da 15 ga watan Septamba, shekara ta 2021 miladiya, insha Allah. Yau mun zo muku da lokacin tallace-tallacen gurfukan mu kamar yadda muka saba a koyar da wani lokaci, insha Allah. Yau na zo na tunatar da ɗan uwanmu ne kuma musulmi ga baki ɗaya a duk inda suke, irin wagga tafiya ta group group da muke yi. Masha Allah, ana samun ci gaba ga baki ɗaya irin wannan tafiya muka yi ta wannan gurfuka masu albarka. Yanzu na dawo ne na sake tunatarwa. An sani, amma kuma tunatarwa, an manta. Ya kamata a ce waɗannan group group da muke tafiya da su, ya kamata a ce muna taimakekeniya a cikin waɗannan tafiyar gurfuka, muna taimakekeniyar junanmu a cikin wannan gurfuka. Ma'ana a ce akwai wata tafiya da ake cikin wani group group. Tun da yanzu duniya ta ci gaba, masha Allah, tun da yanzu ko alakari akwai matasa da dama waɗanda ta wajen ɓangaren group group, waɗansu suna gina famfona a cikin garuruwansu, waɗansu kuma suna gina makarantun islamiyya a cikin garuruwansu, waɗansu suna gina likitoci, waɗansu dai suna gina jami'o'i dai gabaki ɗaya. To ya kamata a ce irin wannan tafiyar da akwai wata matsaloli da dama waɗanda muke manta da su, zan cewa saboda yanzu in kuka lissafi muna da group group da dama, kamar irin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam, neman ilimin matasa, Ilimi Hasken Rayuwa, Tambaya Mabuɗin Ilimi, Islamic Mata Zalla, Sana'a Sa'a. To yana da kyau a ce irin waɗanga tafiya da aka yi samu, masha Allah, ta ci gaba ta matasa. Tun da yanzu idan aka lura, duk inda matasa muke, muna da group group wadda muke taimakekeniya a cikin garuruwan mu gabaki ɗaya, insha Allah. Tun da yanzu kowane gari an ci gaba, zaka ga an gina famfo, an gina forage, an yi rijiya, an yi likita, an yi makarantu na islamiyya, an yi makarantu na boko, duk cikin group ne ake wannan. To me zai hana a ce akwai wata ƙungiya wadda za ta riƙa taimaka ma marayu? Abin da nake nufi da marayu, kamar waɗanda za ka samu mace wadda mijinta ya mutu ya bar ta da 'ya'ya. To me zai hana a ce akwai irin waɗanga group group waɗanda muke taimaka ma irin waɗannan mataye? A ce akwai wannan tafiyar da za a yi matasa a duk inda suke cikin gari, kowane gari kuke, a ce kuna da ƙungiya da za ku tallafa ma irin waɗannan matayen da mazajensu suka bar su da 'ya'ya huɗu, wata 'ya'ya biyar, wata 'ya'ya tara. Sai ka ga yaya za ta tallafa ma 'ya'yan nan ta yi tarbiyyansu zuwa ga karatu. Kuma haƙƙi ne akan makwabta na anguwa da mutanen anguwa, haƙƙi ne akan su a ce sun kula da waɗannan yara. Amma ina an samu akasin haka yanzu. Wacce wani lokacin da zuwa da kanta ta yi zina, ta zo ta samu abin da za ta ci da 'ya'yan. Kuma idan 'ya'yan suka lalace cikin gari, su ma suka ga abin da uwar suke yi, su ma suka koma zuwa suna ta suna alfasha, suna samun abin da suke yi, sai a koma ce musu 'ya'yan mata. Alhalin kuma haƙƙi ne akan mu matasa da ma mutane ga baki ɗaya da makwabta da wani duk masu faɗa a ji, haƙƙi ne akan mu a ce mun taimaka ma waɗannan yaran saboda kar su lalace. Amma ina sai kaga wani yanzu wanga zamanin da muke ciki, ban ce duka ba gaskiya, cikin kashi 100 ana samun da dama waɗanda suke taimakawa irin ta wannan ɓangaren. Sai kaga an bar yara sun lalace a anguwa, wani ya koma shaye-shaye, wani ya koma sata, wani ya koma fashi da makami. To me yasa? Duk wannan laifin menene jawo kenan? Kaga mu laifin mu ne, tunda haƙƙi mu laifin mu ne, tunda muna da hakkin da za mu taimaka mata, za mu tallafa mata. Wata ma ba ta da gidan da za ta shiga, wata gidan haya take haya, kuma gidan haya an kore ta, babu inda za ta je. Abincin da za ta ba 'ya'yanta ya gagara, abin da za ta sa a cikin bakin ta ma babu. To me yasa muke haka? Ya kamata a ce matasa muna da group group irin waɗanda muke taimaka ma waɗanga mata, waɗanda muke taimaka ma irin waɗanga mata da waɗanda ba su da ƙarfi, da waɗanda mazajensu suka mutu suka bar su, da maza waɗanda ba su da ƙarfi, irin tsohin na waɗanda ba su da ƙarfi. Ya kamata a ce muna da group group a cikin gari, a ko anguwa, a ina na muke, a ce muna da wannan group, a ce ya kasance irin wannan tafiyar ce za ta yi. Idan mace ce mijinta ya rusa bartar 'ya'ya, a ce akwai ƙungiya da za ta ɗauki nauyinsu, za ta ɗauki nauyin karatun har yara su gama karatu. Ko a ce makwabta da 'ya'yan makwabta sun tallafa ma yara ganin wannan tarbiyya. Yadda makwabci ka ɗauki 'ya'yanka ka sa a makarantar islamiyya, yana da kyau a ce wannan marayan da Allah subhanahu wata'ala ya bari, ka ɗauke shi, ka jawo shi da jiki, ka maida shi ɗan ɗa, ka maida shi gata, ka maida shi mutum, shi ma ka sa shi a makaranta. Makarantar boko ce ka sa shi, shi ma ya kamata yadda ka sa ɗan ɗanka, shi ma ɗan ɗanka ne.
Tunda idan ka jawo shi, ka jawo shi, ka kawo shi a jikinka, wallahi zai amfane ka duniya kuma har da lahira, saboda ka maida shi uba. Shi maraya ne, amma sanadiyar ɗauko da kai mishi kan maida shi uba, zai ganin bai da wani uba in ba kai ba. Zai iya manta ma da ma ma'aifin shi ya mutu, saboda ka zan mai uba. Kuma waɗannan matan suna da buƙatar taimako, suna na a ko ina a kafin Afirka. Sarwa bara suke yi saboda babu abin da za su ci da 'ya'yansu. Amma idan aka ga suna bara, wani ma neman su zai ce ga lamba ko ku ga wani abu idan tana da buƙata. Kuma idan suka je nema gidan masu kuɗaɗe ko gidan masu anguwa, za ka samu waɗanda za su ce a'a, sai ta ba da haɗin kai, an yi iskanci da ita lokacin zai ɗauki nauyin ɗawainiyar ta da ita da 'ya'yanta. Kuma in can matan da suka je neman taimako a gidajen makwabta, a gidajen anguwa, a inda suka tafi, sai a ce sai sun ba da kansu an yi amfani lokacin za a ba da abin da za a taimaka musu. To da Allah yana kira da duk inda kuke musulmin mu Afirka, kuma da mambobin mu waɗanda suke faɗa a ji, da Allah ya kamata a ce irin waɗanga matsalolin yana da kyau a ce mun samu ƙungiyar da za ta magance irin waɗanga matsala, ba don kuma ba saboda shaye-shaye shi rage ta'addanci da sauran. Tunda wani ya gabe da uwa bai da uba, shi maraya ne, ba a maida shi gata ba, ba a ni nake cewa ba a sama mai gata ba, ba a ɗauki nauyin karatun shi ba, ba a kula da lafiyar shi ba, a sa abin da yake yi ba. Dole ne idan ya ga harka ta shaye-shaye ya shiga ko ta'addanci ko abin da bai dace ba. Kuma idan yaran suka zo kuma suka lalace cikin anguwa, waɗanda ubansu ya mutu ya bar su, wata 'ya'ya biyar za a bata, wani 'ya'ya biyu, wata 'ya'ya huɗu, wata ta kai inda ma take da 'ya'ya 10, shaye-shaye ma za a barta da su. Kuma idan ƙarfin su bai kai ba, kun ga wahala za ta yi sosai. To don Allah ina kira da inda duk kuke musulmi na kafin Afirka, ya kamata a ce wannan kiran namu, a ce muna da group group waɗanda yadda muke group group cikin anguwa muke taimaka a yi rijiyoyi, a yi likitoci. To ya kamata a ce waɗanga matayen waɗanda mazajen su suke mutuwa suna barin su, ya kamata a ce akwai group group waɗanda matasa za ku buɗe a ce anguwa, ba don komai saboda tallafa ma irin waɗanga yaran, saboda ci gaban rayuwarsu. Saboda idan aka tallafa musu, aka wada su mutane, rayuwarsu ta ci gaba, wallahi gabaki ɗaya kowa zai ji daɗi. Amma idan suka rayuwarsu ta barbare a cikin anguwa, za a ɗaura cewa ai ɗan marigayi wane ne, suna suka lalace, ɗan marigayi wane ce ta zan mazanaciya, ta zan karuwa, ta zan kaza. Kuma alhalin kuma mutanen anguwa tare da sa hannunku, saboda lokacin da ma'aifinsu ya bar duniya, maimakon ku jawo su da jiki ku tallafa musu, wada su mutane yadda kuka kula da 'ya'yanku kuma da su 'ya'yansu, ba ku yi hakan ba. Ban ce mutanen anguwa ba za ku tallafa ba, amma tallafin ya yi karamci gaskiya. Saboda ban ce mutanen anguwa ba za su suna taimaka, amma cikin kashi 100 dole ne a samu akasin haka, ko a samu 99, ko a samu fiye da haka dai, Allahu a'lamu. Dan hakan ga kiran da zan yi hitan umu kenan, dan Allah mu taimaka mu buɗe irin waɗanga group group yadda muke taimaka ma garuruwan mu, muke gina musu forage, likitoci ne, makarantu islamiyya ne da komai. Ya kamata a ce waɗanga mutane muna da group group wadda za a taimaka musu su ma saboda inganta rayuwarsu. Ina ba shawara ne ga matasanmu da shugabannin nan da kowa, a ce akwai ƙungiya wadda aka keɓe aka ware, kamar da matasa kuke group group kuke tallafa ma cikin garinku, kuke yin forajuka, kuke yin rijiyoyi, kuke yin likitoci. Ya kamata a ce group akwai group wadda za a riƙa taimaka ma irin waɗanga mata idan Allah waɗanda mazajen su suka mutu suka bar su da 'ya'yaye. Salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.